Cikin tattaunawan da muka yi yau, kamar yadda na ce da Sheikh Zakzaki, saboda kyakkyawan alakansa da dama daga waɗannan Krista ɗin, su ba da gudunmuwa a irin nasu abin da za su iya ba da gudunmuwa wajen ganin an daƙila wannan fitinan tare da haɗin kan waɗannan mutanen da suke da alaƙa mai kyau, kuma ya tabbatar da sun yi nisa ma cikin fara wannan. Wannan, kamar yadda na ce, ba abu ne da ake yi don wai don kai ake wa. So za ka yi, ba wai kana wa gwamnatin APC mai ci ba ne, ba kana wa gwamnatin tarayya ba ne, kana wa kanka ne. Kana wa kanka ne. Daga lokacin da muka gane mu tashi da gaske mu yi abin da ya kamata, kanmu muke wa, ba wani muke wa alfarma ba. To daga lokacin da muka kama hanya ta gaskiya domin magance a waɗannan fitintunan, Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu ikon yin abin da ya kamata. Amma lallai yanayi ne mai wahala. Ba shakka kowa ya san abin nan ƙarya ne, kowa ya san makirci ne, kowa ya san hauka ne, amma sanin waɗannan duka ba zai hana faruwan abin da ba a so ba. Ina fatan an fahimta cewa kowa ya san ƙarya ne, kowa ya san makirci ne, kowa ya san hauka ne da zalunci. Duk wannan sanin namu ba zai hana faruwan su aiwatar da ajandansu na zalunci akan ƙasanmu, akan al'ummanmu ba, sai dai da taimakon Allah da tashi mu yi abin da ya wajaba. Daga ciki, kamar yadda muka faɗi, tsananta addu'a, daga ciki a mu zama masu hankali da hangen nesa wajen.